Arewacin Najeriya dai yanki ne mai cike da al'adu da tarihi da manyan birane, sai dai yanzu haka yankin yana gab da durƙushewa sakamakon rashin haɗin kai da hangen nesa da rashin sha'awar aiwatar da haɗin gwiwa, kuma ko shakka babu hakan ya janyo cikas ga ci gabanta da al'ummarta. Duk da ƙarfin da yankin Arewa ke da shi da kuma ɗimbin albarkatunsa, amma yana fuskantar matsalolin da suka haɗa da gwagwarmayar tattalin arziki da rarrabuwar kawuna da rashin shugabanci da gazawar shugabanni. Shin akwai masu hankali da hangen nesan da ke kan karagar mulki ko neman hawanta waɗanda za su iya rungumar ruhin sadaukarwa da kishin ƙasa domin fitar da ita daga ƙangin da take ciki tare da kai ta ga hanyar zaman lafiya da jin daɗi da kuma wadata? Fitattun ƙungiyoyin da ke kare muradu da ci gaban yankin Arewa, waɗanda suka haɗa da ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa da shugabannin gargajiya da na addini da ƙungiyar tuntuɓa ta al'ummomin Arewa da gamayyar ƙungiyoyin Arewa da sauran makamantansu, duk suna da halaye masu kama da juna har guda uku. Akwai dai rashin haɗin kai da rashin dabara da kuma rashin tsari ta yadda za su tunkari ƙalubalen da ke addabar yankin su, shi yasa ake yi musu kallon tamkar tarin tsintsiya amma babu shara. An gano wani gibi a cikin ƙungiyoyin inda ayyukansu da tsarin suke cike da shakku saboda rashin daidaituwar muradu daban-daban da rashin aiwatar da manufofin da aka tsara a matakin farko da kuma rashin isa ga al'ummomin yankin. Kamar yadda muka sani, Arewa tana fuskantar barazanar tsaro da garkuwa da mutane da rikicin manoma da makiyaya da rashin aikin yi da rikicin kabilanci da na addini. Ilimi ya kasance mafarki ga matasa marasa adadi, inda yankin ya kasance mai mafi yawan yaran da ba su zuwa makaranta a duniya, ciki kuwa har da almajirai marasa galihu waɗanda aka yi musu kaca-kaca da rayuwa ta fuskar kunci da rashin ilimin boko. Wani rahoto da ƙungiyar ilimi ta Arewa maso gabashin Najeriya ta fitar na watan Afrilu zuwa Yuni na shekara ta 2023 a jihohin da rikicin Boko Haram ya shafa kamar Borno da Yobe da kuma Adamawa, akalla makarantu 802 sun kasance a rufe. Sauran ƙalubalen zamantakewar yankin Arewa kuma sun haɗa da talauci da fatara da rashin samun bukatun yau da kullum kamar abinci da matsugunni da kiwon lafiya. Matsalolin basussukan da jihohin Arewa ke fama da su da kuma fafutukar tattalin arziki yana ƙara nuna damuwa game da yadda ake tafiyar da harkokin kuɗi a yankin, inda jihohi da dama ke kokawa da ɗimbin basussuka yayin da mafi yawan suke garzayawa Abuja da ƙoƙon bara. Yankin Arewa dai yana cikin wani mawuyacin halin tattalin arziki fiye da sauran sassan ƙasar nan. Wasu bayanan hukumar ƙididdiga ta ƙasa sun nuna cewa ya zuwa shekara ta 2016 an kiyasta yawan 'yan Najeriya miliyan 193 da rabi bisa ƙididdigar hukumar ƙidaya ta ƙasa ta shekara ta 2006, inda jihohin Arewa ke da mutane miliyan 100,900, yayin da jihohin Kudu ke da miliyan 99, sai kuma babban birnin tarayya Abuja da ke da miliyan 356,000. Tun daga shekara ta 1960 zuwa yau, yankin Arewa ya samar da shugabannin ƙasa 10 daga cikin 16 da Najeriya ta samu. A majalisar dokoki ta ƙasa, daga cikin jimillar sanatoci 109, 57 daga cikinsu wakilan jihohin Arewa ne, sannan jimillar 'yan majalisar wakilai 360, jihohin Arewa ke da wakilai 191 daga cikinsu. Duk da samun adadi mai yawa na shugabannin ƙasa da kuma kujeru masu yawa a majalisar dokoki ta ƙasa, amma yankin Arewa ya shiga cikin tarkon da ba a taɓa tsammani ba na taɓarɓarewar ci gaba. Duk musabbabin waɗannan matsalolin kuwa bai rasa nasaba da rikice-rikicen cikin gida da katsalandan da rashin ƙwarewa da son abin duniya da girman kai da kuma cin hanci da rashawa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC ta yi zargin cewa zababbun jami'an gwamnati sun karkatar da naira biliyan 120 daga kuɗaɗen aikin mazaɓu na shekara ta 2021. Misali na baya-bayan nan na aikin mazaɓu da ya mamaye gari shine a shiyar mazaɓar Kano ta tsakiya, inda ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin ya ba da gudunmuwar tukwanen birnin gawa 500,000 na yambu da farin alawayo na likkafani 500,000 ga al'ummar mazaɓarsa. Wannan fa ita ce arewacin Najeriya a yau. Kai fannin masana'antu na arewacin Najeriya, musamman a Kaduna, yana nuni da taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon rashin shugabanci na gari da rashin gudanar da ayyukan farfaɗo da tattalin arziki da farfaɗo da masana'antu, wanda hakan ke haifar da tambayoyi game da makomar tattalin arzikin yankin Arewa gaba ɗaya. Adadin matasan da ba su da aikin yi a jihohin Arewa 19 yana da matuƙar yawa, lamarin da ya nuna rashin hangen nesa daga ɓangaren wasu shugabanni. Sai dai wata sa'a da jihohin Arewa 19 suka yi ita ce akwai rahoton da ya nuna kasancewar attajirai daga arewacin Najeriya da ke sahun gaba a kima a duniya masu darajar arziki na dalar Amurka. Daga cikinsu kuwa akwai Aliko Dangote da Abdulsalam Rabi'u da Tiwa Danjuma da Muhammad Indimi da Sayu Dantata da dai sauransu. Duk da cewa cin hanci da rashawa a gwamnati yana iya hana waɗannan masu hannu da shunin kawo ma yankin arewacin Najeriya ɗauki, amma fatanmu shine halin kirki da da'a da kishin ƙasa za su sa a yi nasara. Shin wai jama'a, kuskure ne ko kuma laifi a gaya wa masu madafin iko gaskiya? Ni dai na yi nan.